Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, mun dawo daga hutun rabin lokaci. Muna tare da wannan babban gidan talabijin Alwisal, wadda muna darasin nan ne na alwala walbara, wadda idan mun tuna da kyau, kafin mu je hutun rabin lokaci mun yi bayanai akan kada ka yadda ka zanto mai biyayya na makanta ga wanda ba musulmi ba, domin haka ɗin zai jawo ka taka dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka bi umarnin shi wannan wanda ba musulmi ba, kuma ka saba ma dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. To yanzu za mu shigo cikin abubuwan da ake samun kuskure a cikinsa ko kurakurai a cikinsa. Abu na tara shine mujalasatihim wa dukul alaihim waqtul istihza'a biddin. Shi ma ya karya ka'ida ta so da ƙi. Kaga musulmi ya zo ya zauna tare da wanda ba musulmi ba, ya zo ya sake, ya bararraje a daidai lokacin da wannan wanda ba musulmin ba yake izgilanci da addinin musulunci da wasu sashi na dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ba daidai ba ne, ya saba ma ka'idan alwala wal bara. Ya zanto kana zaune da wadda ba musulmi ne ba, amma sai yana ta izgili da musulunci ko kuma abin da musulunci ya ce a yi. Ana samun wannan da yawa. Za ka samu mutum yana zaune da wadda ba musulmi ba, sai ya dinga istihza'i da gemu, ya je ga gemu, ga wasu gemu, kaga shi a nan yana izgili da addinin ka, kai kuma ka bar wannan gemun ne saboda koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya ce ifu an laha aqsu shawarib, ku bar gemun ku, ku sake shi yadda yake, sa'annan ku gyara gashin bakin ku. To shi gashin baki yake bari, kaga yana fada a cikin kunu da shayi, gemu kuma ya kwashe tas, baya son a ce ya tsufa, ya fi son kullum a ce shi dan shekara 19 ne, alhali ya riga kai shekara 90, ya gangara gangara mai girma wadda ba zai iya dawowa ba. To a daidai wannan gaba na ka samu suna izgili, za ka samu wani lokaci su izgili da hijabi, sai ya yi a dinga ɓoye jiki, a dinga rurrufe jiki, ba su da kyau ne a dinga ɓoye jiki, a'a su suna da wani mugun nufi ne. Musamman wasu ƙasashe da aka fada cikin yanayi na kashe-kashe na fitina na musulmai, wadda suke nuna cewa su musulunci ne, amma suna ta kashe-kashe mutane, suna sa bumabumai, har ma ga mace ta zo da bom, ta zo ta tada kuma ta sa hijabi. To sai a tashi gaba gashi ba hijabi, hijabin duka na don bom ne da sauransu. Suna ta izgili, suna ta istihza'i. Mutumin da duk in ka ƙauna wata mata a cikinsu, duk kayan jikinta na aro ne, gashi na aro, fatan ƙona shi aka yi, farshen ma wani mammakala shi aka yi, bakin ma wani irin abin nan, yanzu ma ana gyara bakin ma da hancin aje a mashi kwaskwarima, duka jabu ne. To wannan irin mutumin da shi bai yadda da yadda aka yi shi ba, kuma yana izgili da abin da ya shafi addininka, amma kullum kana tare da shi, ina maganan so, ina maganan alwala wal bara. Shi yasa Allah ta'ala ce wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza samitum ayati llahi yukfaru biha wa yusta'zau biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Kaga wannan bayani da Allah Tabaraka wa ta'ala bayani ne gamsasshe na kai musulmi, ba daidai ba ne ka bari ana izgili da duk wani abu na karantarwar musulunci. Kai wando da aka ce mu daga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce kada wandon musulmi ya wuce idon sawu, ma asfal ka'abaini fa huwa finnar. Akwai hadisin da ya zo kuma da la'anta. To aje ma da takabburanci ne wannan azaban da aka ce za a narka wa mutum idan ya bar wandon ta wuce idan sawu. Wasu malamai suna tawilin cewa ai sai ya zamanto ya yi hakan ne da takabburanci. To aje a hakan duk da ma'ana An tunda Annabi ya ce wanda ya sauka a idon sawu yana wuta, to mu ba za mu tambaya ba ko da girman kai ko ba girman kai, kar ka bari wandan kai wuce idon sawu. Ala ayi halin, abin da ke so in ce a nan, sai kaga kafiri yana istihza'i da wannan wandan, alhali shi kuma matarsa, shi wannan ba nasaran ko wannan bai hudan ko wannan wanda ba musulmi ba, wandanta ta bar shi akan gwiwa, ba mata dariya ba. Kai naka ya dan wato ɗage ne daga idon sawu, ana ma dariya, ana ma izgili. To ita ta zo ta saka wandanta, mace ce fa, a gwiwa ya tsaya, ga gashi na ƙarya, ga farce na ƙarya, ga hanci an mai gyara na ƙarya, ga fata an ƙona shi na ƙarya, duk abin da ka sani ƙarya. Ita ba a mata dariya ba, ba a ce izgili ba. Sai kai ka zo kana ustazu da ɗan rawaninka da wandonka a ɗan sama, sai a soma dariya ana istihza'i. Allah ta'ala ce wala taqudu ma'ahum, kar ka zauna tare da su hatta ya khudu fi hadisin gairu, sai sun koma suna tattauna wani abu ba maganan wando ba. Idan baka yi haka ba, to kana cikin su. Kuma Allah ta'ala zai tattara munafukai da kafirai duka a cikin jahannama, dukkaninsu. Kenan alama ce ta munafurci ka zauna a wajen ana izgili da wani abu na addinin musulunci. Abu na 10 cikin abubuwan da aka fada na kurakurai na alwala wal bara shine tawaliyatihim umural muslimin. Kana ji kana gani sai ka ce a ɗora wanda ba musulmi ba akan al'amari na musulmai, ka ce wai dan a zauna lafiya. To ina zaman lafiya tun farko? Ka ɗauki wanda bai san darajar abu ba, ka ɗauki wanda bai imani da abu ba, ka ɗauki wanda bai yarda da abu ba, ka ɗauki wanda yake ƙiyayya da abu, ka ce wai shi ne yake jagoranci abu. Ina adalci a nan? To yanzu an kai ga nan, sai ka samu musulmai su ne da yawa, ko ma su ne, sai a ce a ɗauko ba nasari ya zama shugaban su. Za a samu matsala saboda mai al'adu da abubba da ake buƙata na yi ko bari, za a samu saɓani. Shi sa ake so kullum kai koyi da na gaba. To kai koyi da shi a yaya? Allah ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ai abin koyi mafi kyau, mafi girma, mafi daraja yana ga Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da zaka koya, ka koyo da ɗabi'u masu kyau, da magana mai kyau, da tafiya mai kyau, da sa tufafi mai kyau, da kulawa da tsafta, da san jama'a, sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To da shi ya kamata kai koyi, da shi ya kamata a yi koyi na jagoranci, na shugabanci. Ba a je a ɗauko wani wanda bai san me ake buƙata ba a zo a ɗora shi da sunan kara, da sunan a zauna lafiya, da sunan cewa su ne wayayyu. Kai kuma kai ka yadda cewa kai ne ƙasƙantacce, kai ne walaƙantacce, kai ne baka san me ya dace ba. To an hana ɗora su akan jagorancin da yake musulmi shi za a ja, ba a yadda ba, saboda za a samu shan bamban na fahimta, shan bamban na wato ainihin itikadi. To wannan zai jawo kuma a samu wato ainihin barna mai yawa da kuma ƙin juna da kuma rashin dacewa. In fa aka saba ma wannan ƙa'idan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, to za a samu matsala. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya hana da kansa, shi ya hana, ya ce bai yadda a yi haka ɗin ba, bai yadda a ɗora su ba. Ai da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzansa da shugabanni waɗanda suke a cikin ku. Wa ulul amri minkum fa in tanaza'tum fi shay, in ku aka samu saɓani tsakaninku da shugabanninku, farudduhu ila Allahi war rasul, ku mai da al'amarin zuwa ga Allah da manzonsa. To idan ka ɗora wadda kana ganin ba shi ne ya dace ba, yaushe zai yadda ya ce a kuma Qur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an samu saɓani? To fa sai Allah ta'ala ya ce fa In kuntum tuminuna billahi wal yawmil akhir. Wannan fa zai faru ne, wannan zai tabbata ne idan kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Kenan wanda bai yi imani da Allah ranar ƙarshe ba, wanda bai yadda ba, to ba zai yadda ba kuma a ce musulmi ke jagoranta, har ma a samu saɓani, har ma a maida abin ga Allah ko a maida abin ga manzo sallallahu ko a maida shi gare su gabaki ɗaya. To wannan ma yana cin abin da ake samu na kurakurai a cikin abin da ya shafi alwala walbara. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne kai da ka san ya kamata a ce kana koyi da wadda bai san ya kamata ba. To mu a musulunci Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai zai ce a yi, shi kaɗai zai ce a bari. Idan ka saba ma wannan, ka ce ka ɗauko wani don kara, don a zauna lafiya, don a nuna kai wayayye ne, don a nuna kai kayi jami'a, kayi digiri, kayi digirgir, saboda haka za ka bi su. To za ka bi su a nan, za ka kuma gamu da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka a can, sai dai in ka tuba. Allah bai yadda ba. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya yi ka bi wadda idan an samu saɓani za a koma ga Ƙur'ani, za a koma ga sunnan manzon Allah sallallahu ba tare da son zuciya ba. Farduhu ilallahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In kun zanto masu imani da Allah da ranar ƙarshe, to za ku koma ga Allah, za ku koma ga Rasulullahi sallallahu a wannan saɓani. Shi kuma wancan wanda ba musulmi ba, ai ba zai ce a koma ga Allah ba, domin da bai san shi ba. Ai ba zai ce a koma ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam domin bai san shi ba. Shi yasa ake so wanda ya san Allah, wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya san ya kamata, wanda ya san daraja, wanda ya san mutunci, wanda ya san abin da ya dace, shi ne wanda zai ce a koma ga Allah, a koma ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai kaga so da ƙi ya daidaita, ya miƙe. Amma a yanzu da waɗannan abubuwan da muka ambata a wancan zama guda biyar, da wanda muke ambata yanzu a nan guda biyar wanda suke kai 10, za ka samu bai ma san su ba. Saboda sai abun ya cakuɗe, sai abun ya cukushe, sai abun ya markaɗe a cikin juna, sai ya zamanto muna nan a kara zube, a kara zube. Ba a tsare ƙa'idodin alwala walbara ba, don ma ba a san su ba. Shi sa 'yan uwa masu girma, wannan darasin da ake gani kaɗan kaɗan darasi ne mai muhimmanci, darasi ne wanda ya shafi aƙidan mu. Annabawa sun tsayu sun kahu akan wannan tafiya ta alwala walbara ba ja da baya. Shi sa da muka yi kissan Annabi Musa cewa wa'annan 'yan sihiri da Fir'auna ya nemo ce a zo a ƙure Annabi Musa, da suka ga abin da Annabi Musa ya yi ba sihiri ba ne, da suna tare da wa? Suna tare da Fir'auna da Hamana da manya-manyan kafirai. Sai suka dawo tare da Musa. Fa'ulqiyas saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Mu muna tare da Annabi Musa, mun yi imani da ubangijin talikai, mun yi imani da Allahn Annabi Musa da Annabi Isa. To Fir'auna bai ji daɗi ba. Amantum lahu qabla an azana lakum, kun yi imani da shi tun ba ma ku izini ba. La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum ajma'in. Sai na yanke hannayenku, in yanke hannun dama, in yanke kafan hagu, in yanke kafan dama, in yanke hannun hagu, sai na maku irinsa, sai na tsire ku, sai na kashe ku, sai na walakanta ku, sai na tozarta ku, in ji Fir'auna alaihi la'anatullah. Amma da yake sun fahimci wala, sun fahimci bara, suna tare da Allah, suna tare da manzannin Allah, wanda shi ya kamata mu yi a yau. Muna tare da Allah, muna tare da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna tare da wato ainihin kuma muminai waɗanda suke tsada sallah, wanda suke ba da zakka, wanda suke ruku'i ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kinaya na kasancewansu masu sallah. Yan uwa masu girma, wannan rigima ta ya zanto an ɗauko wani an ce shi ne abin koyi ko a ma'aikata ko a gida, ai shi sa Allah ta'ala ya hana mumina, manzo Allah sallallahu ya hana Mumina ta zauna a ƙarƙashin wanda yake ba mai sallah ba wajen aure. Ba a yadda ba. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Kada ku ba su 'ya'yanku har sai sun yi imani. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Ai ku ɗauko mushriki, ku ɗauko wadda baya da komai cikin musulmai, wadda baya da komai, komai baya da, to ya fi wancan. Ita kuyanga mace wadda ba ya ba ta fi waccar, shi ma bawa ya fi wancan. Saboda haka mizani na addini shi ya kamata ya dinga aiki, ba mizani na duniya da abin da zai ƙare na mulki, na kyan jiki, na sarauta, na gine-gine, na sanin wane da wane. Waɗannan gabaki ɗaya sunansu ma sun ƙare, ba wai za su ƙare ba, sun riga da sun ƙare. Domin kai karan kanka mai alfahari da su ka riga ka ƙare. Yan uwa masu girma, wannan gaba yana da muhimmanci ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske, cewa a dinga neman wanda ya dace ya zanto shi ne a gaba, ba wanda bai dace ba. Kai a cikin musulman ma fa ba an ce a ɗauko ruɓa-ruɓa ba ne a saka shi a gaba, a'a, a ɗauko wanda shi ne ake ganin ya fi cancanta, ya fi dacewa, saboda na baya su yi koyi da shi, saboda in an samu saɓani kuma a yi adalci. To wannan na 10 da muka ambata na biyayya na zaɓen shugaba, matsala ce ta duniya da siyasan duniya. Matsala ce ta wuce 'yar ƙanƙanuwa, babba ce. To saboda haka mu ma a nan mu ɗauke ta babba, mu yi ƙoƙari mu tsare, mu yi ƙoƙari mu bi, mu yi ƙoƙari mu yi imani, mu yi ƙoƙari mu ga cewa wannan karantarwa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muna tare da shi a ko da yaushe, shi ma yana tare da mu a ko da yaushe. Idan aka tsayu a kai na me, na ana yadda a sa wadda ya dace a inda ya dace, to za a samu abin da ya dace. In aka kuskura aka ce a dinga sa wadda bai dace ba a inda ya dace, to za a samu rashin dacewa a cikin abin da ya kamata a ce an dace. Yan uwa masu girma, wannan bayanai za a ji su kaɗan kaɗan, za a ji su an masu lambobi 1, 2, 3 har zuwa 10. To ba abin wasa ne ba, kowanne ka ɗauke shi da kyau, ka jujjuya shi, ka baje shi, ka shanya shi, ka yi mai wara-wara, domin ka ga ina ne kake da matsala. Domin wannan matsalar ba ta aiki ba ce. Matsalar aiki duk girmanta, duk girman laifi inda na aiki ne, to sunansa ya yafaffe idan ka tuba. Amma duk aikin zuci da kake renawa, to in baka hattara ba shi zai rusa aikin gabaki ɗaya. Bi ma'ana wa'annan bayan da muka yi tukunna, idan ka samu hujjojinsu a Ƙur'ani da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abu na farko shine ka yadda. Karka ce, to ya za a ce kara, to ya kamata mu yi kara. A yi kara na abin da bai saba ma addini ba. Idan kun zo za ku ci abinci, ba a hana ba, Allah bai hana ba, bai hana ka ci abincin makwabcinka da musulmi ba, ko kuma shi ya ci naka. Amma in an zo cin abincin, ka bi al'adan ka, shi ya bi al'adansa. Insha Allah a nan za mu kwana, sai kuma darasi na gaba idan Allah ya kaddara mana. Abin da muka faɗa daidai duka Allah ta'ala ya mana tarayyan cikin ladanmu, abin da kuma kuskure gaskiya muna fata Allah ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.